Mata suna kwalliya a gurare sanannu, akwai ƙafa, akwai hannu, akwai fuska. A hannu suna sa awarwaro da zobe, a ƙafa suna sa manduwa wacce ake ɗaurawa tana kacar-kacar haka, akwai ta gwal, akwai ta azurfa, akwai ta kaza. Sannan a fuskar su suna sa ɗan kunne, suna sa sarƙa, suna sa kuma barimar hanci.
To a cikin satin da ya gabata ne dai wani bawan Allah mai suna Anonymous ya kunno wa Rahama Sadau wuta a shafin Twitter akan wata sarƙar ƙafa da ta sanya a ƙafarta. Sai dai Rahaman ta yi wa Anonymous zazzafan martani wanda ya janyo cece-kuce akan shafin. To da farko dai dama dai an daɗe ana magana akan sarƙar ƙafa da mata suke sakawa, wanda a baya ma an yi irin wannan surutan akan sarƙar ƙafa da aka gani a ƙafar Maryam Yahaya. To wasu dai suna fassara matan da suke sanya sarƙa a ƙafarsu a matsayin ƙasungurman 'yan iska masu neman mata 'yan uwansu. To ko da ma dai wannan tunanin da ake yi haka ne, to akwai matan da suke sanya sarƙa a ƙafarsu saboda ado, ba wai saboda iskancin ba. To mu dawo muku kan zancen Anonymous da Rahama Sadau. Anonymous dai ba komai ya samu daga gun Rahama ba face mummunan zagi da baƙaƙen maganganu akan batun sarƙar ƙafarta da ya magana a kai. Da farko dai wannan shine hoton wallafar da muka ɗauko daga shafin Rahama Sadau wanda Anonymous ya ce, "Don Allah wani zai iya taimakawa ya min cikakken bayani?" Inda Anonymous ɗin ya saka wata kibiya wadda take nuna sarƙar da ke ƙafar Rahama Sadau, wato dai yana so a yi mai bayani akan wannan sarƙa da ke ƙafar Rahama Sadau. Wanda idan kun lura a saman wallafar za ku ga Rahama Sadau ta ba shi amsa inda ta ce, "Kai Anonymous, wannan gwal ne na gaske mai tsada. Da fatan wannan magana ta amsa maka tambayarka." Sai shi kuma wani mai suna Exhibit yawa Rahama magana inda ya ce, "Don uwarki aka ce ki sa a ƙafa?" Sai Rahama ta ba shi amsa da cewa, "E fa, uban babanka ya ce in sa a ƙafa." Shi kuma Abdul ya ce wa Rahama Sadau, "Me yasa za ki sa sarƙa a ƙafarki don Allah, ko da ma a ce gwal ne mai tsada?" Sai dai shi Abdul tunda tambaya yi sai Rahama ta ba shi amsa da cewa, "Ra'ayina ne." Kun ga kuwa dama Malam Bahaushe ya ce ra'ayi kukan jaki, sannan kuma ya ce ra'ayi cin ɗan wake da gatari. To yanzu dai bari ku ji bayanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan batun sarƙar ƙafa da mata suke sakawa, wanda zai warware duk wannan cece-kuce.
Malam, shin ya halatta budurwa ta huda hancinta saboda kwalliya? Kwarai. A cikin littafin Subul Salam inda ya kawo maganan jariri, ana wa jariri kaciya, ya kawo abubuwan da ya halatta a taɓa a jiki, sai kawo huda kunne. Kun ji maganan da ta taso. Mata suna kwalliya a gurare sanannu, akwai ƙafa, akwai hannu, akwai fuska. A hannu suna sa awarwaro da zobe, a ƙafa suna sa manduwa wacce ake ɗaurawa tana kacar-kacar haka, akwai ta gwal, akwai ta azurfa, akwai ta kaza. Sannan a fuskar su suna sa ɗan kunne, suna sa sarƙa, suna sa kuma barimar hanci. To sai ce to huda kunne da huda hanci domin sa barimar kwalliya ya halatta a ma yarinya? Sai ce eh, malamai da yawa sun kawo.